Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihal na ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma Mudi ina kamar beji har ya kai ta ƙasa ya danne Nihal na hawaye. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Lalibai ta shiga yi da hannu, ko Allah zai sa ta samu makami. Jin wata kwalba ya sa Nihal sauke ajiyar zuciya, ta ɗaga kwalbar ta buga Mudi a ƙwaryar kanshi. Take a nan ya faɗi, jikinta jini yana zuba. Ture shi Nihal ta yi tana kuka, kallon jinin da ke hannun ta yi tana cewa, "Na shiga uku Nihal, na kashe yaya Mudi, na shiga uku. Wallahi ni ma na san gogo kashe ni za ta yi." Ta ida zancen tana kuka mai cin rai. Jakar da ke gefen ta ɗauka ta fita daga gidan da gudu, ko takalmi babu bare ɗan kwali. Gudu Nihal take, ko waigowa ba ta yi ba, sai da ta yi nisa sannan ta tsaya tana mai da numfashi. Sannan ta ci gaba da gudun da take, ga ta yi ciwo a ƙafafunta sai jini ke zuba. Ta naɗe gashin kanta saboda yana tare mata fuska, kayanta duk sun yage saboda rigima da suka sha da Mudi. Sai da ta ƙara nisa da gida, ta fara hango gonaki sannan ta samu nutsuwa. Don ta yi ma kanta alƙawarin daga yau ta bar ƙauyen shanu na mahaifarta. Wata gona ta hango nesa da ita, a hankali ta ja jiki, ga wani irin jigiri da ke ɗibar ta. Tana shiga gona cikin ciyayi ta shige tare da yin fulo da jakar hannunta. Ta kwanta cike da tsoro da fargaba, haka bacci ɓarawo ya sace ta. Asuba ta gari. Sanyi sanyin asuba ne ya tashi Nihal, a hankali ta miƙe tana waige-waige. Jakarta ta janyo tare da fita daga cikin gonar da sauri. Ba kowa a wajen sai sautin kiran sallah da kukan zakaru da ke tashi. Gudu Nihal ta ci gaba da yi don gani take kamar har yanzu ba za su biyo bayanta. Cikin sa'a ta isa tashar mota Kano da Kaduna, ta ji ana kira. Anta Aisha ce ta faɗo mata a rai. Ta san ta je Kano ta koma cikin dangin mahaifiyarta. Kuma dama tana da lambar ta. Wanke ɗin da Anta Aisha ta bata ita ta ciro ta miƙa wa kwandastan sannan ta shige. Kallon na cikin motar take kamar yadda su ma suke kallon ta. Ta kawar da kai ta yi saboda ta san dalilin baya wuce ganin ta kaca-kaca. Kasancewar dama mutum ɗaya yake jira ya sa Nihal na shiga mota ta tashi. Mota na tashi Nihal bacci ya kwashe ta. Tsaye yake gaban dressing mirror yana shiryawa cikin wata arnar royal blue suit da white inner tie ɗin shi kalar suit ɗin. Ta kama jikinsa sosai, wandon jikin shi ma pencil ne, sannan ya sa links masu diamond royal blue stone. Hannun shi na sanye da agogo silver, ƙafar shi na sanye da cikin cover shoe black. Gashin kansa shine yake sadan shi ya kwanta ya luf-luf ya yi baƙi. Hakan ba ƙaramin fiddo masa da kyakkyawar fatar shi yayi ba. Kallo ɗaya zaka ma Sultan ka sake kallon shi, masha Allah Sultan ya yi kyau sosai. A hankali ya tako ya buɗe handle ɗin ƙofar falo, Barma da Sumbul na zaune zaman jiran shi. Jakar shi ya miƙa Sumbul sannan ya fito suna biye da shi, sai da suka fito kan falon sannan ya ce cikin honey voice ɗin shi, "Sumbul, ka wuce da jakata cikin mota, zan shiga part ɗin mom da Ammi." To Sumbul ya ce sannan ya ƙarasa parking lot. Cikin nutsuwa ya isa main falo, mom na zaune a dining area tana break. Murmushi ta saki ganin Sultan. Ƙarasowa ya tare da yi mata kiss ya ce, "Morning Habibati." "Morning too Habibati. Yaya kake?" "Alhamdulillah, good. Amma za ka yi breakfast kafin ka wuce office?" Ta yi zancen tana tsare shi da idanuwa saboda ta san halin shi. Kwata-kwata Sultan bai son cin abincin gida. Ta wani fannin ba ta ganin laifinsa, ta wani fannin kuma tana damuwa sosai. Tabbas ɗan nata na fuskantar rayuwa. Allah ya kawo mishi sauyin rayuwa. Cikin gaggawa Sultan ne ya katse wa Gimbiya Nadiya tunani da cewa, "Zan yi break amma kaɗan zan ci." "Good boy, ko kaifa?" Murmushi Sultan ya saki har dimple ɗin shi na lomawa, ya ja kujera ya zauna kusa da mom yana cewa, "Basmal fa?" "Tana school, yau tana da lecture tun safe." Tana magana tana serving ɗin Sultan. Pepper soup ɗin chicken ne with Arab bread. Tura mishi plate ɗin mom tai tana haɗa mishi tea mai kauri. Kallon abincin Sultan yake kamar mai jin tsoro. A hankali yake juya spoon ɗin cikin plate ɗin. Mom ta riƙe hannun shi cikin tattausar murya ta ce, "Ya dai my son, tsoron cin abincin kake?" Girgiza mata kai Sultan ya yana murmushin yaƙi ya ce, "A'a, kawai bana so na ci da kaina ne." Murmushi mom ta yi, ta sani sarai ta gane tunanin Sultan. Cikin sanyin murya ta ce, "Okay."
Bari na ciyar da kai. Murmushi ya har dimple ɗin shi na lomawa. A hankali yawan ta gutsuro bread ɗin ta kai mishi baki. Ya amsa sai da ya fara ci sannan wani lumshe idanuwa yana cewa, wannan abincin kamar Habibiti ce ta yi shi. Dariya mom ta yi tare da jamai cek tana cewa, ashe dai Marsan bai manta girkin maman shi ba. Wara idanuwa Sultan yana cewa, na manta girkin maman ɗina, ai na manta kaina kenan. Haka mom ta rinƙa ba shi abinci har ya cinye. Ya goge bakin shi da tishu, yana ƙoƙarin tashi mom ta ce, Sultan, yes Habibati. Me yasa baka zuwa gaishe da second mom ɗinka? Zaka je gaishe da Ammi da mai martaba amma baka shiga gaishe da momi. Ya kamata ka gyara. Canza fuska Sultan yana cewa, eh ta faɗa miki bana shiga gaishe ta? Girgiza kai momi ta yi, to shikenan, yanzu in na dawo, na je na gaishe ta. A'a gaskiya, yanzu nake so ka je. To Sultan ya ce tare da kisin kumatun mom ya fice. Faɗin Ammi ya shiga, zaune ya same ta saman three-seater tana kallo. Sallama ɗauke a bakin shi ya shigo. Murmushi Ammi ta saki tana cewa, ɗan halak ya ƙi ambato, yanzu nake ma jakadiya maganar ka. Murmushi Sultan ya ce, sai kuma ga na zo, baki abin da baki so. Tawa baki Ammi tai tana cewa, na san kalar matarka ko ta fi ka, ka dawo dai ƙwaya bace ta ci gaba da dirka min. Ai ba laifinka ba ne, laifin shi tsohon naka ne da bai damu da uwar shi ba. Ana mai da uwarsa ‘yar ƙwaya. Dariya Sultan yake sosai ya ce, ashe dai Ammin kin san kalar maitata. To masha Allah, tunda kin sani, kin ga ba amfanin tambayar zan zo ko ba zan zo ba. Jakadiya ya kwala wa kira ta kawo mishi maganin Ammi, haka Ammi ta rinka sababi har amma sai da Sultan ya bata maganuwa ta sha. Har ya miƙe zai fita Ammi ta ce, yauwa dama ina so na je gidan hakimi, bari na shirya sai ku je ku aje ni. Wura idanuwa Sultan ya ce, Ammi da safiyar nan zaki je wa mutane gida? Yanzu ina soyayya suke sai ki katse musu jin daɗi. Harara Ammi ta watsa wa Sultan tana cewa, idan ƙanin nawa ne gidan mutane, Allah ya kawo mutum, yanzu shi hakimi har wata soyayya zai da tsofai tsofai da shi. Dariya Sultan yana cewa, Ammi, ko ke ce na samu wani tsoho na liƙa miki, Allah kaɗai ya san soyayya da zaki zuba mishi. Daga hannuwa Ammi tai tana tafawa ta ce, ni Bilkisu, na bani. Rarumo fulo kujera Ammi tai ta shiga ya jefa wa Sultan da sauri ya fita yana dariya. Ki shirya in na dawo sai mu je. Fat ɗin Gimbiya Jalila ya shiga, tana zaune da ɗan lelanta suna break. Ɗauke da sallama a bakin Sultan ya shigo. Gimbiya Jalila da Ashad suka bi shi da idanuwa. Ƙaƙaro murmushi Gimbiya Jalila ta yi cike da munafurci ta ce, yau za a yi ruwa da ƙanƙara. Ta iya zancen tana miƙa wa Sultan hannu tana kisan hannun shi. Ya yi murmushi. Ani wallahi san na yi fushi kwata-kwata baka zuwa ganina. Ko dan ina mahaifiyar ƙannenka, ai ka zo tunda ni ban kai matsayin mahaifiyarka ba. Ba haka ba ne ba. Hidimomi ne suka min yawa, but I'm sorry. Amma ai hidimomin ba su hana ka zuwa wajen Ammi. Ammi ai ba ta da lafiya, to shikenan naje, ka zauna mai break mana, ta faɗa tana murmushin gulma. Na yi break ai, okay. Kallon Ashad ya ce, yau baka da aiki ne? Ta baki ya tare da ɗan jingina da kujera. Danin ya ce, kowa ne aka ce maka wahalalle? Kai ma ɗin in kana ganin ina ganin ƙoƙarinka da kullum kake yawan zuwa. Ni dai ban iyawa tunda ni ba bawa ba ne. Murmushi Sultan ya saki tare da haɗari yana cewa, Allah sa yau har ka zo wajen aiki ka ga aiki da cikawa. Ban damu ba, kana ƙanina. Wata ba takarda da sallama zan baka. Sai ka dawo gida ka ci gaba da zama, ya faɗa tare da watsawa Asad harara ya ce, stupid boy kawai, kana girma kana cin ƙasa. Na baka just 2 seconds kafin in nufi office na ganka, if not, a bakin aikinka. Sultan ya ce yana sa kai yana fita. Jar uba, amma wannan yaron an yi tsinanne, ko mutuwa na kunyar idanun uwa balle wannan, kwata-kwata yaron nan bai da mutunci. Faɗi, bana baki, in ji Ashir, rabu da shi, in ya tsinci kanshi a kabari zai gane kuran shi. Yanzu dai ka tashi ka tafi, don ya san takardunka suna da ‘yar matsala, shi yasa yake ma haka. Ba kowane asibiti ne za su samu babban matsayi ba, sai dai a baka ƙaramin matsayi, ya san da haka shi yasa yake so ya sallame ka, ɗan baƙin ciki. Tsaki Ashad ya yi tare da fita ya bar Gimbiya Jalila yana kumfar baki. Motar sai Nihal a tasha ta sauka, ganin passengers na ta sauka ya sa Nihal sauka rungume da jakarta, tana rarraba idanuwa. Mutane sai hada-hada suke da kai kawo. Kowa harkar gaban shi yake, ko yanayin tsarin tasha ya isa ya nuna wa Nihal yau ta bar ƙauye ta bar mahaifarta, ta dawo birni. Wani wuri ta hango inda mutane ke ɗan zama da alama wajen mai saida abinci ne. Ƙarasawa Nihal ta yi wajen ta zauna sannan saman teburi rungume da jakarta. Wata ‘yar budurwa ce zaune gefenta da alama ɗaya daga cikin yaran mai saida abincin wurin ce, tana ɗan latsa waya. Cikin sanyin murya Nihal ta ce, baiwar Allah, dan Allah wata namba nake so ki kira min da wayar ki taimaka min. Kallon Nihal ta yi da niyyar ta mata rashin mutunci, ganin kalar tausayin da Nihal ta yi da yanayin da take ciki ya sa Mero jikinta ya yi sanyi ta ce, to faɗa min nambar. Jikin Nihal har rawa take ta ciro takardar nambar Anta Aisha da ta ba Mero.
Ko da Mayar ta kira layin a kashe, haka ta rinka kira saboda ta tausaya wa Nihal, musamman da Nihal ta faɗa mata daga ƙauye take, ita baƙuwa ce. Haka Nihal ta rinka zama, Mero na janta da hira, kusan tare suka cin abinci. Mero har yamma ta yi shiru, layin Anta Aisha baya shiga. Har su Mero suka tashi. Sultan na zaune a ofis, idanuwan shi manne da gilas, yana duba files ɗin marasa lafiya da Sister Naja ta kawo mishi. Ƙwanƙwar ƙofar da aka yi ne yasa Sultan cewa a shigo. Ammar ne ya shigo sanye da suit ash, yana smiling, hannun shi riƙe da wasu files. Bata fuska Sultan yana bin files ɗin hannun Ammar da kallo har ya zauna. Sultan ya ce rai a haɗe, "Kar ma ka ce ni ka kawo wannan abin na duba, don wallahi yanzu ma zan bar ofis ɗin, gida zani. Fita za mu yi da Ammi." Aha! Dariya Ammar ya ce, "Mai ɗaukar sarkin hawa, ni zan duba ba kai ba, saboda marasa lafiya ɗina ne. Thank God, baka san gajiyar da na yi ba ne tunda na zo nake duba patient. Tirita biyu ne fa na yi, Allah na gaji. Na so a ce kai kai tirita ɗin amma sai ka zo late." Sultan ya ida zancen yana aikawa Ammar harara. "Bari na fita tunda harara kake yi." Miƙewa Sultan yana cewa, "Ni ma yanzu zan wuce, sai mu wuce tare." Jakar shi ya ɗauka tare da suka bar ofis ɗin. Yana isa gida fat nashi ya wuce, wanka ya a gurguje saboda ya san Ammi da ƙorafi. Shiryawa shi wata farar shida ta sha aiki na sarauta da brown zare. Sannan ya sa brown hula, ya yi kyau sosai abinka da farar fata. Sai hasken shi ya ƙara fitowa. Da ɗin Ammi ya wuce, ko da ya je dama ta shirya shi wata gown ɗin lace mai tsada maroon, shi take jira. A kalba ta Sultan ya amsa yana sa mata. Silba an mata aiki da baƙin zare, sannan suka fito, security na biye da su suka shiga mota. Suna isa gidan hakimi, a parking lot suka yi parking, Sultan da Ammi suka fito, bayi da fadawa ta kwasar gaisuwa da yi ma Sultan kirari. Ɗauke da sallama a bakin su suka shige main falo. Hajiya da ke kallo ce ta ɗago ta ce, "A'a, sane da zuwa Ammi." Lare ta shiga kwalawa kira ta kawo wasu Ammi abin motsa baki. Kallon Sultan ta ce, "Yau za a yi ruwa da kankara. Shi yasa na ga hadari ya haɗu." So su ƙeya Sultan yayi yana murmushi. Hajiya ta ce, "Ammi, yaushe ne sunan Abba ya fara zumunci?" Dariya Ammi ta ce, "Wato sharrin da ake wa mai gida kenan. To shi ɗin ne baya zumunci, bari hakimi ya shigo ki ji me zai ce." Bata ida rufe baki ba, hakimi ya shigo. Shi ma yana tsokanar Sultan ya shiga, sun daɗe suna hira. Kiran sallar magariba ne yasa hakimi da Sultan suka wuce masallaci. Sai bayan sallar isha suka dawo. Sai da suka yi daina sannan Sultan suka fito tafiya gida, har bakin mota Hajiya da hakimi suka rako su. Saman tebur Nihal ta samu ta kwanta tana tunanin yadda rayuwa ta sauya mata. Ba uwa ba uba, ba wajen kwana. Kuka sosai take, ga wata yunwa da take a zalzalarta, gashi gurin shiru ba motsin kowa sai kukan karnuka da ke tashi. Wani mugun tsoro ne ya lulluɓe ta tare da nadamar gudowa daga gida. Da ma ta tsaya gwaggo ta kashe ta. Surutun da take ji ƙasa-ƙasa ne ya sa zuciyarta ƙara tsinkewa da wata fargaba. Wasu maza ne su uku suka nufo wajen, da alama 'yan shaye-shaye ne. 'Yan shaye-shaye ne. Ganin mutane ta yi tsaye a kanta, miƙewa ta yi zaune, jikinta na rawa, kana tana bin su da idanuwa tab da ƙwalla. Kuka Nihal ta sa tare da dukawa ta haɗa hannuwan tana cewa, "Don Allah ku yi min rai, kar ku kashe ni." Dariya babban cikin su yana magana cikin maye ya ce, "Ba maganar kisa a nan, ba mu lokaci zaki yi mu huta." Share hawayenta Nihal ta yi saboda ba ta gane Hausar tasu ba, ta ce, "In dai guri ne gashi nan na baku." Tana magana tana ƙoƙarin raɓawa ta gefe ɗaya. Ɗaya daga cikinsu ne ya fusgo ta ya maida ta ƙasa. Ƙara Nihal ta saki, hawaye na bin fuskarta. Mana ta yi da bango, sai matsawa Nihal take kamar za ta shiga bango. Jin shi dab da ita ne ya sa numfashin ita har suna jin numfashin juna ya sa Nihal ware idanuwanta. Wani irin ƙara ta saki tare da gantsara mashi cizo ta bankaɗe shi. Ta runtuma da gudu, su ma da gudu suka bi ta. Gudu Nihal take har da faɗuwa, tana tashi tana ci gaba da gudu har ta isa bakin titi. Ko gani ba ta ma yi, samarin na biye da ita, ji take ƙi muha tashi da Nihal. Nan ta zube. Birkin da aka ci ne yasa Sultan cewa, "Me ya faru?" Ammi ma shiru ta yi, tunaninta ‘'yan fashi ne suka tare su. Lokaci ɗaya security ɗin Sultan da shi kanshi suka buɗe murfin motarsu gabaki ɗaya, sai mai bindiga a hannu su Alex ne ya ce, "Audu, me ya faru?" Tun ina ya ce, "Accident." Da sauri Sultan da Alex suka ƙarasa tare da haɗa baki wajen cewa, "Mutum ko me?" Mutum ya ce jikin shi na rawa, dafa goshin shi Sultan yayi yana cewa, "Ya Allah, yau kuma tana aka bullo min." Ƙarasawa ya gaban Nihal wanda ke kwance shame shame, jini na zuba ta ko ina wuyanta. Sultan ya taɓa tare da cewa, "Masha Allah, tana numfashi." Ɗaukar ta Sultan ya yi tak aka sa ta a backseat ɗin mota. Ammi ko duk ta rikice, musamman da ta ji wata aka kaɗe. Kuma ya fito da mace da wannan daren, ganin girmama samari ya sa Sultan bin wajen da kallo.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.